Su ka
Na gode da ka gayyace ni. To, abin da zan ce, ka san ita CEDEAO ɗin ƙungiya ce da an kafa kan wadda Nuhu ya ce don tattalin arzikin ƙasashe waɗanga guda 15. In ka ɗauka cikin kundin tsari na Union Africaine, wajen takwas suke irin wannan ƙungiyoyi. Kaga akwai Sansar, da akwai Union abin ga UEMOA, kana da SADC, su wajen takwas ne. Duk an ƙirƙira su saboda dai su a yi cuɗayen juna tsakanin jihohi na Afirka kan aje a yi babban haɗuwa, a gama arzikin Afirka gaba ɗaya, a samu a ƙanƙaro kuɗi waɗanda za a ci wanga na Afirka ne, a yi babban asusu na Afirka. To, bisa haka ne an kai wannan tsarin. To, abin da ya kawo matsalar CEDEAO ita cikin wannan ƙungiyoyin sai ta saki jiki da Allah ya kawo wasu shugabannin ƙasa. Ai da ba haka ne take. Da aikin daidai shi tafiya.
Haka.
Da Allah ya kawo wasu gurɓataccen shugabannin ƙasa. Kaga wanga na Cote d'Ivoire da wanga na Benin da shi Tinubu. To, shi na Senegal ya tafi. Waɗanga hudun su ne sun ka ba Horanshi dama ta shiga tana ba da tallafi, ita da ƙungiyar Turai, duk sun ka kawo abin sun ka yamuce.
An ka yamuce shi.
Tun da juyin mulki ai ba Niger ba wanga ne gami ba ne aka Juyin mulkin da aka yi Niger ina ga wanga na biyar ne ko?
Wallahi.
Na biyar ne. Kuma ba a taɓa samun matsala ba. Da an yi sai a ce On prend acte.
On prend acte.
To, saboda misa aka yi haka ne saboda Horanshi akwai hannun.
Eh, on prend
Wanga sabon juyin mulkin da an kai Niger babu hannunta.
Haka ne.
Bata gane ba.
Bata san da shi.
Wanda an kai Mali, shi ma bata gane ba. In ka na Mali, ƙungiyoyi ne na siyasa da 'yan horar hula suka yi ta zanga-zanga. Sun yi kusan shekara guda suna kokowa.
Haka ne.
Soji suka zo suka raba gardama suka ɗauki iko.
Haka ne.
In ka ɗauki Burkina, Horar hula su sun ka kori Blaise.
haka ne. Haka ne.
Tunda aka kore shi an ka kawo wani an ka aza, wancan da an ka aza sun ka ga abin bai tafiya, an ka juye su. To, cikin sojojin ka san akwai yara sabon tashi masu ra'ayi guda da 'yan horar hula.
Ƙwarai ko, Haka fa.
An gama kai an ka ce to wannan a juya a sa. Ka ji abin da sa ƙasashen guda uku in ka diba.
Haka fa.
Ƙasashe ne wanda yanzu kamar kishin abin gangare su, kishin kowane shugaban ƙasa yana kishin ƙasar shi.
Haka ne.
To yanzu sun ce sun hita daga CEDEAO, me yasa suka hita? Hita sun ga dai in suka zamna ciki babu alheri gare su.
Wallahi.
Ko da an shirya sun zamna, Horanshi ke ba da tallafi da da ƙungiyar za su yi mutu wata 'yar ƙasa.
Shi ne ai, Da umurni ita ka Haka ne.
Ko da yake akwai ƙa'idodi wani kundin tsarin mulkin na CEDEAO, akwai waɗanda ba su aiki da shi. Ka ɗauki Ouattara, ya yi manda na uku, yanzu na huɗu shi ka To cikin kundin tsarin mulki ko an ce in cikin CEDEAO kake kai shi Kai manda biyu ka hita.
Haka ne. Eh, na huɗu shi ka Shi kai manda biyu.
Amma kaga shi na huɗu shi ka bida.
Haka ne.
In ka ɗauki na Benin, shi ma yana nema.
Haka ne fa.
Ka ɗauki wancan na Senegal ya so shi, 'yan Senegal suna gama kai sun kace musu yarda.
Wallahi.
Sun kai watsi da wannan zancen. To ka ji abin da ka kawo matsaloli, shi yasa yanzu waɗanga mutanen namu sun ka hita. Sun ce sun hita, ƙungiyar da za su kafa ita ce AES. Daga Alliance sun ka shiga yanzu Confederation.
Confederation, haka ne.
To ita wannan Confederation ɗin in ka diba tana da za ta ƙirƙiro banki na ta kanta mai ƙirƙiro mata kuɗi.
Haka.
Za mu ƙirƙiro kuɗin mu, akwai banki wanda aka ta investissement za su yi créer wannan zone de libre échange wanda aka ce ma wato a shiga a hita babu matsala.
Ba tsangwama, babu takurawa.
Ɗazu na gani a cikin tele an ce mai za su ƙirƙiro kamar visa guda na AES.
Haka fa.
To kaga duk waɗannan aka samu an ka Daidai, babban ci gaba ne.
Babban ci gaba ne.
Kuma inda abun shi ka ƙara ci gaba, musamman kana da labarin an ce Chad tana so ta shiga.
Haka mun ka ji kishin kishin.
Jiya ma na saurare su.
'Yan farar hulan ma sun ci sanarwa.
Farar hulan na Chad
sun ce suna kira ga shugaban.
In ka ɗauki abin ga Togo, babu matsala.
Can ma ana
Ministan su na cikin gida ya magana ya ce tana yiwa su shiga ciki. Su za su shiga cikin wagga AES. Ka ɗauki na mi shike da suna na Ghana. Da an ka tayi kaga tarbon da ya yi.
Wallahi.
Ya hadda abun ga ya ƙirƙira wani minister ya kareye wanda zai zuwa shina tattaunawa da 'yan AES.
Ne shina tattaunawa da AES, haka
Ka gani. To kuma bayan haka nan in ka ɗauka ma taron da aka yi na wancan na ƙarshe na Abuja, inda wannan Turai yanzu yana wasu maganganu yana cewa in AES sun hita za a samu matsala wajen visa, za a samu matsala wajen shiga da hita. In kana tune na Togo ya bashi amsa.
Haka.
Shi na Togo ya ce minister kinsu na Afirka étrangère, Ko AES ta hita cikin CEDEAO, su suna nan, su za su yi aiki da 'yan uwansu 'yan AES.
Masha Allah. Haka ne.
Na abun gam na mishki na Benin, shi ya ba da mamaki, ya ce a duk ɗan Afirka shina da izini shiga Benin ba da visa, sai ya yi kwana 80 da goma ko in yana so ya biɗi certificate na residence.
Shina da 'yancin shiga da
Ya ce shi bai da matsala da Ko ka ɗauki na Cote d'Ivoire, ɗan kazakin horon shi ma ce ya bai iya yankiya.
Da kyau.
Me yasa ya ce bai iya yankiya? Saboda in ka diba gonakinsu na Da mi take da suna kafe.
Haka ne, haka ne fa. Haka ne fa.
Burkina ne da Mali da mu Nigeria, mu ne kama musu.
Haka ne
ko gina ba
A so yan bariki na rosu da
In ya ce zai rufe hanya ba a shiga, ya ce zai yi wannan, shi zai samu matsala.
Tabbas.
Kaga in Benin ba ta iya rufe, tunda in ka ɗauki daga misunan garin ga Malanville har cikin wannan Kangi, duk in ka ɗauki isulinsu, cikin kashi 100, 30 duk isulinsu da Nijar.
Haka ne fa,
Su da 'yan Nijar duk 'yan uwa ne. In ka ɗauki Nigeria, duk cikin kashi 100, 40 duka daga nan suka.
Tabbas.
In ka ɗauki masarautar ta Sokoto ta sarkin musulmi, nan an ka aihe shi, ƙauyen ma da Maɗatta an ka aihe shi.
Masha Allah. Haka ne. Maɗatta ba?
To na ya hita.
Haka ne fa.
In ka ɗauki Katsina, yawancin wannan sarautar ta Katsina da Maraɗi, da Katsina ta Tesawa da Maraɗi Ka ɗauki Ka ɗauki Zandar da su da sarauta ga ta Borno.
duk guda ne. Haka ne. Ka ɗauki Zandar da Daura da abin da
'Yan Borno suna da izini, in ba da Turawa da suka raba musu, zo Damagaram su yi biɗi sarauta. 'Yan Damagaram suna da izini.
Haka ne fa.
To kaga ba iya duk wannan zance ne ake na a ce abin da zai ba su zai hana a raba kai ta hanyar tattalin arziki.
Haka ne fa.
Tattalin arziki ya riga ya zo daidai da kaga Najeriya ba ta iya, ba ta yiwa don an ce an haita da CEDEAO, a ce ɗan Nijar bai shiga Najeriya ko ɗan Najeriya bai shiga wani. Ba ta yiwa, talakawan za su burtsaye. In kana tuni, Buhari ya taɓa yin haka na aiki. Da shi na ikon soji ya liƙe boda, su baban gida sun kasarke shi saboda mutane ba su yarda ba.
Shekara
Wanda ya rige su fara, ina jin wanga ne sunan Shagari.
Shagari, haka Bai daɗe, shi ma bai kai labari ba.
Shi bai daɗe ba. Duk wanda ya ce zai ɗauki iko a Najeriya, zai riƙe wannan boda tsakanin Nijar da Najeriya, ikon shi ba zai karko ba.
Ya ce takura tsakanin Gaskiya.
Kuma tarihi ya nuna shugaban ƙasa biyu an ka samu sun kai haka nan.
Kuma ba su kai labari
ba. Su kai labari ba. Me yasa? Saboda wannan alƙada ta kasuwanci da muke tsakaninmu da mu da 'yan Najeriya tun lokacin mulkin mallaka bai zo ba ake shi. In kana tuna da Agadas, raƙuma ka ɗauka kaya su kawo Kano, su kai Yawuri, su kai Katanga.
Haka rai ko.
Tun da nasaru ba su zo
Tun ma kamin mulkin Turawa, haka ne.
Yanzu dan wani ya zo ya ce wai ya ƙanƙaro wani abu ya ce bai yarda ba a rufe, ba ta yi ba.
Bai yi ba.
Ni ka gani na wannan duka shirme ne ake. Kamar da yanzu da ake cewa wai in mun hita da cikin su ba a samu a shiga, wannan magana ce. In ka ɗauki UEMOA, ƙasa takwas ne.
Haka ne.
Wannan rajajoni da a cikin CEDEAO akwai cikin kundin tsarin UEMOA. In ka ɗauki CEN-SAD.
Haka ne.
CEN-SAD abin da gare ta ina ganin ƙasa ta 20.
24.
22. To wannan ƙasashen 20 duk ɗan CEDEAO, har su waɗanga ma wuce a koro mu suna ciki. In ka ɗauki kundin tsarin su, duka abin da matakin nan da a cikin kundin tsarin CEDEAO akwai cikin CEN-SAD. To in ka ɗauki bon Conseil de l'Entente, duka ɗaya ne. Akwai ƙungiyoyi diya
wanda ake tarayya wuri guda da su.
Wuri guda. Kuma ka ɗauki même ita Union ɗin Africaine, an yi créer la zone de libre échange continentale.
Haka fa.
Cikin wannan libre échange continental kin nan an ce za a yi babu visa tsakanin 'yan Afirka. Fasfor ma suka so su yi duka na Afirka. Don ko wannan matakin ne dan su waɗanga sun ga za a takura musu, za a cuce su, sun hita don su gyara Su fita da CEDEAO.
tahiyar cikin CEDEAO.
Ana so a nuna kamar wai za a samu matsala. Ban ga matsala da za a samu ba bisa Babu wata matsala, tun da kaga dai za su ƙirƙiro kuɗin su, za su ƙirƙiro bankin su wanda aka ce ma banque d'investissement.
Ƙungiya ce kamar sauran
Za su a matakin ne diya dai na tattalin arziki waɗanda akwai can cikin su za su yi. Kuma yadda abun yake, suna da goyon bayan ƙasashe. Ana tsammanin kan nan zuwa shekara guda ma ita wagga AES kin za ta bunƙasa.
Ba mamaki.
In ba anniya ba ma CEDEAO ita ce za ta mutuwa. Dan diya in suka gane, suka ga wanda aka tafiya da Abun cikin AES, da kaɗan kaɗan za su zaye su.
suka gane, Yawwa.
Tun da yanzu ana batun ƙasa uku.
Haka ne fa.
Wanda aka tsammanin za su koma cikin AES.
To, ka gani ko.
Wannan ƙasa uku suka shiga. Kaga an kai sa'a Ghana ta shiga. Wato wajen ƙirƙiro kuɗi ba a samun matsala.
Ba a samu.
Tunda ita Ghana da tana da Expérience na kuɗinta.
Na'am.
Kuma kowa ya san lokacin da Kufuor ne hau, kuɗin Ghana sun ka rage. Da abin ga cedi wanga na Ghana shi da dola suka gogaya. Amma wani lokaci ma cedi har ya hi dolar ƙarfi. Wanga ne da an ka aza a Kufuor kin nan da ya zo ne ya gurɓata ƙasar ta Ghana, cedin ya faɗi. To kaga aka samu Ghana ta shiga. To kaga ƙasa, daga ƙasa uku za mu zo ƙasa shidda. To daga shidda tana yiwa waɗancan.
A ba a tsaya nan. Ai tahiya dai na
tafiya. To in ka lura ma Benin ɗin, ai akwai farar hula suna nan suna zanga-zanga, suna so a kori Faransa.
Ƙwarai ko.
Najeriya wannan ba a ma batu.
Ƙwarai ko.
Tinubu yau zamna dai ne shi.
Ƙwarai ko.
Bai da goyon bayan 'yan Najeriya.
Ƙwarai ko.
Yawancin 'yan Najeriya nan neman suka yi a ƙare da shi.
Haka nan ne.
Da wuya shi kai shi kawo.
Ƙwarai ko, ko mutu.
Da wuya. To shi yasa nika ce maka wanga hitar su masu ciya kamar za a samu hatsari. Babu wani hatsari da za a samu, kamar alheri ne kuma kamar darasi ne ga sauran ƙasashe.
Da sauran ƙasashe.
Masu tsoron su fito.
Voilà,
da yanzu waɗanda sun hita, in dai an sun ka gama kai, ba a samu wani yamuci tsakanin su, suka riƙe kansu wannan abin gurin da suka sa gaba, aka ci gaba da shi. Ga gani na babu wata matsala.
To, madalla.
Arzikin ƙasar zai bunƙasa. Me yasa zai bunƙasa? Kaga Niger mu ne na uku. Nasaru ka cawo na huɗu muke masu saida mu duniya uranium. Mu ka saida musu, in ka ɗauka cikin kashi 100, 25 duk ƙasashen Turai da wutar lantarkin su da uranium kin Niger na su.
Tashi ko.
In ka ɗauki wajen abin ga petrol ɗin mu, suna so su shiga ciki. Shi petrol kin ma ƙara jawo mana matsala game da Suna so su shiga ciki su zo su kashe karen su babu baka.
Haka ne.
Ka ɗauki zinariya. In ka ɗauki Ghana a nan cikin Afirka dai ita ce ƙasa mai yin abin da zinariya. Bayan zinariya su ma suna kakao fa, suna kafe, kamar Cote d'Ivoire. To waɗannan ƙasashe in muka samu muka ga muka haɗu da su, ba ruwanmu da wani ƙasashen Turai ko wani abu. A arziki akwai shi ƙasa. Kaga muna da petrol, muna da zinariya, muna da lithium, ga uranium. A ce wannan ƙasashen duka muna da waɗannan abun, kuma a ce wai dan mun hita da wata ƙungiya wadda ke amsa shata Faranshi, a ce za mu gurfane, ba ta yiwa.
To, madalla.
Lokaci ya yi wanda matasa sabin tashi suna da kishin ƙasa, suna da kishin zuci. Ban tsammani za
Kuma tunanin matasan na yanzu na zamani ya bambanta da irin tunanin 'yan mazan jiya, waɗanda abun da ya huce jiya lokacin da aka yi wannan mulki na mallaka. Yanzu matasa ne waɗanda suka zo da sabon ilimi cikin kai, wanda kuma irin yadda Turawa suke takamar sun kai, matasan yanzu sun kai. Shine ai kullum ake faɗa ma shugaban ƙasar Faransa, shi ka bar sa, shi bar sa cikin kanshi kamar irin 'yan Afirka kin nan ne na da aka ɗauka kamar birara suna rayuwa bisa itace. Ka san su har yanzu ba su san annabi ya ƙaura ba. Sun mance da irin ga sunan matasa waɗanda kun je kun yi ilimi irin na Turawan, lakwal iri ɗaya kun kai, ba su yi ku komi da komi ba. To shine har yanzu Turawa suka kasa hidda daga cikin kansu. Sai dai kuma nan gida gare mu aka samu wasu su ma dakkarawan Turawan, waɗanda su ma har yanzu tunaninsu Bature ya yi su, ko kuma in ba irin na Bature ni yi ba, ban kai ba, in ban yi irin in sa kaya irin nashi ban kai ba, ban yi magana irin tashi ba ban kai ba, in ban yi kai dai abu ya zamanto kawai dai irin abin da ake cewa mai wanka bai dibi bayanai ba. To shine yanzu ake cike da wasu babbakun Turawa waɗanda har yanzu wannan abin sun kasa hidda shi daga cikin kansu. Shi kuma mutane ku sani, ko a so ko da a so, turare ko ya ƙiya uwa ta yi kwalba. Monsieur le Président, M62, kamar yadda nace, kun yi rawar gani, kun kuma yi ƙoƙari ƙwarai a cikin wannan tafiya, wanda kuma ko yanzu ba kwance kuke ba. Kuna ci gaba da waye kan jama'a, kuma kuna ci da gwagwarmaya da kuma kawo naku ƙoƙari a tabbatar da cewa wannan tahiya ta AES kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To shi yasa nake son, Malam Abdullahi, in ji wani ƙari za ka yi a cikin dangance da abin da Nuhu ya faɗi da kuma wanda Isu Kada ya faɗi. Kai me za ka ƙara a matsayin ku na 'yan gwagwarmaya a cikin wannan tafiya ta ƙasashen AES, musamman ma bikin da aka yi?
To, sannu.
Amma an yahe ma, ba komi, na gane Hausa, gakka damu, ta tsaye. In ma ta kakare sa Zabarmanci, in ka te fassara, a sai da talugulu.
To, ina muku godiya da kuka ba mu wannan dama mu zo mu kawo albarkacin, mu haɗe albarkacin bakinmu Cikin wannan tahiya wanda muna nan muna yi cikin wannan gwagwarmaya na kara incin kasanmu da incin ƙasashen AES. Kuma mutane da suna nan suna sauraron mu, muna gode musu. Doki magana bayan President Nuhu da Gado akwai wuya.
Gaskiya. Akwai wuya.
Amma za ni amfani da wannan dama da kuka ba mu na kawo godiyanmu ga al'umman Nijar wanda suka amsa kira wanda muka musu na cewa ran 28 na Janairu wanda ya huce ya kamata a ce ya zama rana Na tarihi.
ta tarihi. Kuma
na mahimmanci.
Insha Allah.
Kuma ko ina a cikin Nijar, har Bosso, inda baka iya tsammani, mutane Dubunnai suka hito.
ko ina ba. Haka ne.
Wanda babu kwanciyar hankali, babu wani abu. Ni abin yana ba da mamaki, babu wani iko sai Allah. Kamar yadda Nuhu ya ce, Tahiya yanda ake na ana yin tahiyan wani bace.
wallahi al'amari ne daga Allah kawai. Wallahi Allah ne Wallahi ba ta yi wani bace.
Tahiyan Allah ce. Kuma duk wanda bai gane da wannan ba, Ya samu matsala.
wallahi sai shi wahal da kai ne ga banza. Insha Allah.
Don ka wannan abun Allah ne ya ce wannan hanya za mu binta, kuma Allah shi ke kariyarta.
Insha Allah.
CEDEAO
Na'am.
ba ita bace ta kasa kasashenmu ba.
Haka ba.
Ba ita ne ta aiho da su ba.
Insha Allah.
Niger da Mali da Burkina da sauran ƙasashen su ne suka aiho da CEDEAO. Sun kirkiro ta ne don su samu amfaninta, don ta kawo musu amfani.
Insha Allah.
Amma in ta kai ta shiga hali wanda babu wata amfani da yake iya kawo musu, kenan dole su samu matakai.
Wallahi.
Kuma matakai da wanda ya cancanta shine wannan CEDEAO su janye kaha a cikinta. Ba wai dan akwai wani so ba ne, me ya zama tilas ne. Ka gane ko? Kenan yau hanya da muna nan muna bi, hanya ce in an diba, ba ta mu kare ne na kanmu. Duk Afirka gaba ɗaya.
Tabbat.
Al'umman Afirka suna nan suna kallo. Kuma sun imani wannan tahiya da muke nan muna yi shine abin da manya-manyan shugabannin Afirka na da na hari, su Kwame Nkrumah, su Lumumba, wanda suka so Afirka ta zama
yadda take ga yanzu, ga yadda dai waɗannan ƙasashe suke son ta zama na AES.
Na AES. Kuma daga can, daga Afirka, daga nan za mu kirkiro ta. Kamar yanzu da zunga kuka hadi, kaga mu bancin ƙasashen uku, akwai ƙasashe da suna marmari su shiga cikin wannan AES. Kuma daga nan, insha Allahu, za mu girka Afirka mai incin kanta, Afirka wanda za ya amfani da arzikin da Allah ya ba mu. Tunda in an diba ha, kaga mu a Niger, kullum an ce muna Mu ne na baya.
mu ne na baya. Haka fa ake faɗi.
Kowace shekara.
Wallahi, in an yi kasafi mu ne darni.
Alhali Alhali ko in an diba, dan menene muke baya? Tunda duk arzikin da Allah ya ba mu, ana zuwa ana hiddo ta.
Sai a kwashe.
Ana cewa dan tausan mu. Mai sai a je a gina Faransa, a gina a Europe.
Wallahi.
Kaga Faransa in tana puissance nucléaire saboda uranium ɗin mu.
Wallahi.
Kaga an ce Europe suna da souveraineté énergétique saboda uranium ɗin mu.
Wallahi.
Ba wani abu ba ne ba.
Wallahi.
Kaga shekara guda da CNSP ya hana a hita da uranium, tun da hanyar Benin frontière mu tana liƙe.
Dan abun ya rage.
Ka gane ko? Kenan ba a hita da ita. Shekara guda Sun shiga cikin rashin huta, coupure.
sun fara shiga matsala.
Yanda ake délestage haka ne suke yi.
Ɗaya maharin kyalgo.
Kaga bancin wannan, dan ka gane Faransa ba ta da arzikin komi in ba arzikin mu ba.
Wallahi.
Hal yau wanda yake mutane sun hara zuwa neman abinci cikin shara.
Cikin shara.
Kuma su da kansu media su ce hara, har da manya-manyan Faransa suka hito suka ce wallahi in dai ba a ɗauki matakai a yaci Niger dan
La ilaha.
A zo da
a maida agogo baya. To wallahi, wallahi za su gane shayi ruwa ne.
Haka fa.
Tunda sai sun yi bara, kuma kaga bara yanzu sun shige ta, sun hara ta.
Subhanallah.
Ka gane ko? To kenan wannan Kenan wannan gwagwarmaya da ana nan ana yi, mutane ya kamata su gane.
Tun ba ta yi ko ina.
Kana ji wasu dan su, a mu muna nan muna kama mu CNSP, har yanzu ba mu nan ga gane wani abu.
Eh, wai.
Mu ko muna cikin kaza kaza, ba CNSP kake ma ba su kake kama ma.
Wallahi, ai ƙasa ce. Haka Wallahi.
Ni ina ji a yau su ne suke cikin matsayi na kama ma al'umma.
Wallahi.
Mu wannan duk abin da muke nan muna yi, mu ba mu sa cikin hankalinmu su ne muke ma ko muna kama musu.
Tabbat.
Wannan muna yi ne dan jikokinmu, dan kasanmu, dan al'ummanmu.
Wallahi.
Kuma su ne za su samu wannan amfani.
Wallahi.
Kenan mutane su gane.
Su hidda daga cikin kansu. Ƙwarai ko.
Kuma kai wani matsayin yi ta rayuwa, sai ka ba da kai, sai ka yi wahala.
Sai an yi ta bakin bar, sai an yi sacrifice.
Sai an yi sacrifice.
Ta bakin
Yau America da Shin da su Japan da su Corée du Nord, Corée du Sud, duk wannan da kake gani, sai da suka bi wata hanya wanda ya sa suka kai nan yau suna jin daɗi kuma suna buga gaba duk inda suke. Kenan mu ma bisa cikin wannan hali ne muke. Kenan dole sai mun ba da kai, mun yi sacrifice, mun yarda da wasu matsaloli, dole Mu yi hankuri, mu ba da wannan dai abun, mu fuskance su.
mu yi hankuri.
Wannan da ma'aikanta masu albarka, Allah ya kara musu, Allah ya sa cikin wannan tahiya, Allah ya sa su ci gaba da sauraron al'umma. Tunda cikin tahiya bani Adam dole akwai kuskure.
Dole, dole.
Amma in kana sauraron al'umma, ka gane kana kuskure kuma kana baya. Kuma ni na yi imani suna bisa wannan hanya. Tunda kaga wasu abubuwa da yawa, in ai abin nan al'umma sai kuma sai su yi corriger. Kuma shi ne ma'aikanta.
Shi ne In ka ji abu wanda ba daidai ba ka gyara.
Shi ne ma'aikanta. Voilà. Kenan mu kara haɗin kai.
Insha Allah.
Tunda komi
sai da hankuri kuma sai da sannu sannu.
Sai da sannu sannu, sai da hankuri.
Insha Allah.
Kuma yau Mali da Niger da Burkina sun zama al'umma guda. Tunda wannan confederation ma da aka sa bayan alliance aka sa confederation. Me su hangen su, gurin su shine a ce fédération ce za a yi na Na AES.
Haka ne.
Kenan ka Nigerian ma za ka ji a ce Nigerian ko Mali.
Ko Mali, a'a, an wuce wannan.
Za mu huce su. Ka gane ko? Kuma insha Allah daga wannan États-Unis d'Afrique ko État africain uni wanda kace shi da wannan su Kwame Nkrumah suka fata mu same su insha Allah cikin wannan tahiya ta su Goïta, su Tiani da su Traoré, insha Allah za mu Za mu samu.
To Allah shi yarda. Abubakar, abin da zan tambaye ka, menene kai za ka ci ga jama'a saboda su kamar shi M62, Abdullahi ya yi wata magana, kuma gaskiya na ga akwai kamata a ce an ƙara daddaga ta, mutanen su iya sani wagga ta da ake ba ta Président Tiani ba ce, ba ta ko wani soji ba ne ko a'a, ma abu ne na ƙasa ake yi. Kaga har yanzu akwai masu wannan ragon tunanin, kamar yadda ya faɗi, akwai mu muna nan muna tafiya ne, mun zauna, mun yi zaman dirshan a Escadrille, mun yi kaza, an yi kaza, ba a ba mu kaza, ba mu samu kaza. Mutane kenan ba abu dan Allah kai sai dai dan a baka. Kamance da ƙasa tana da haƙƙi bisa. Shin yau ƙasar ga in ba ta zanna lahiya, wanga zama muna iya mu yi shi? Yau shin ƙasar ga in kamar Allah ya kiyaye wani abu na rashin daɗi ya zo ya zan ambaliya gare mu ko zan wani abun abu gare mu, shin mun san inda za mu sa kanmu?
Babu.
Akwai ƙasashen da kana ji kana gani ka bar mata da ɗiya da kun rabu har abada sai dai lahira.
Haka.
To shin wannan ƙasashen da ke cikin bala'i ba mu ƙare addu'a mu mu zanna lahiya? Tunda duk irin zaman lahiya da duk abin da mu samu, in babu zaman lahiya aikin banza ne. Kai me zaka ce dangance da mutanen da ke tunanin har yanzu in sun ga wani abu ana yi, ko alkunutu an kai ko addu'a an kai, kamar Président Tiani ne ake? A'a, na haɗa musu kamin Tiani président nawa an kai, kuma ban da shi président nawa za a yi? Shine mutane kamar su gane ƙasa ita ce ƙasa. Shi wanga Tiani Allah ne ya aza mishi nauyin ƙasa a lokacin shi ne a yi tafiya da wanga canji da ake ciki. Kenan mutane su bar sa kansu ana mawa ne kowa ne. Kai wani ƙari zake dangance da wannan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, kuma na godiya ga wannan babban gidan rediyo talabijin na duniya, musamman kai Alhaji Barmo.
Da kake baka da ƙoƙarinka yadda za a jawo hankalin jama'a yadda za su gane irin manufar da ake so, irin yadda ake so, irin yadda ake so a tashi gaba ɗaya cif a yi tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
Haka ne.
Kana bakin ƙoƙarinka, Allah ya taimaka. To, lalle abin da ya faɗi haka nan ne. Amma ba abin mamaki ne ba. Tunda Nigerian tunda muka taso bisa wannan hanya aka zama.
Haka ne.
An ba wani abu kamar bambancin daɗi.
Haka ne.
Dan abin da ake ba mu wannan shine muke gani. Yau kukan da ake menene? Ba aikin wai da muke ba wanda muke samu namu na kanmu zuwan mu. A'a, dan abin da ake ba mu daga ƙasan wannan shine aka yanke, shine kuma duk muka damu.
Haka ne fa.
Amma yau an ka ɗauki ƙasa wadda take neman 'yancin kanta, dubunnai nawa ake kashe kayan ta samu 'yancin kanta?
Hakika.
An ka ɗauki India, miliyan nawa aka kashe?
Gaskiya.
Ga Congo nan, Congo ga ta nan.
Wallahi.
Jiya nan na je ana zance ana cewa mutum wannan miliyan 6 suka mutu.
Cikin rikicin da ake na Kuma duk arzikin ta Haka ne fa.
Cikin rikicin wannan da ake nan. Kuma ne dan saboda arzikin ta. To mu wannan ke saboda duk arzikin wannan.
Haka ne.
Lokacin da, me yake suna, aka fara huddo wannan me yake suna man fetur a nan Niger. Ka san a bisa wannan misali aka buga shi. Mai gidanmu wani mutumin Senegal ne, ko da ya zo, ina abin da ya diba ya gani ya ce, kusan fetur muka ce mun samu, ya ce to tashi wannan
zaman kun ƙara zaman lahiya, sai abin da Allah ya yi.
Ya ce yanzu ku shiga cikin tashin hankali.
Haka kuwa.
Senegal ne, wallahi abin da ya faɗi kenan.
Gashi ko.
Kuma ga shi abin da ake ciki.
Wallahi.
To wannan duka ɗan abin wannan, inda mutane suna gane yanda aka kwatanta da cewa wannan tahiyar ba ta Cani ce ba, ba ta wane ne, ba ta wane ne, a'a. Allah ne ya sa hannu cikin harkar wannan. Kuma duk wanda ya ja da wannan ya ja da
Ya ja da Allah. Wallahi.
Mutane inda suna iya ganiya, a yi godiya ga Allah.
Insha Allah.
A yi haƙuri, a daure ɗan abin da ake samu. Tun da yau dai duk kaga wannan, an rihe mun boda, an hana mu wuta, an hana mu ne, an hana shigo da magani, an Ci muke muna sha.
Amma ba mu kasa rayuwa ba. Wallahi.
Cikin yanzu jin daɗin da muke, wallahi Najeriya ta yi mu wahala.
Kuma isa, duk ƙasashen da Ƙwarai ko.
Benin ta yi mu wahala. Duk ƙasashen wannan sun yi mu wahala.
Wallahi sun yi.
Kuka suke kamar mu.
Wallahi.
Duk wannan takunkumi da aka samu, an ɗauka kamar an samu Nijar takunkumi, amma ashe su duka abin ya koma wasu
Wallahi. Ya koma kan mashekiya.
Kan mashekiya ne.
Wallahi yayi.
To haka nan ne. To ina muna iya ganiya. Mu gode ma Allah.
Wallahi.
Mu ba da kai. An yi so wannan ɗan talikin mu, wannan mutanen da suke bisa kan wannan, a kama musu. Yan sai an sosan da suke wani abubuwa. Kawai sai dai mu ce Allah saka musu da alheri. Tun da dama Nijeriya an san shi da haƙuri.
Wallahi.
Sai a taka shi kuma ya ce sai bai ce komi.
bai ce ƙwarai ko, Ƙwarai ko.
Amma ka ji tsoron mutumin da yake da haƙuri, ran da ya juyo ba.
Haka ne fa.
To a ce dai an mutu a kiyama.
Haka ne.
To haka Nijeriya ne.
Wallahi.
Ai sun gani.
Yau sun gani kuma ka An gudo gaba ɗaya, an mutu a da ake mutu.
Wallahi. Sai dai a mutu.
Kuma yanzu kaga wannan tafiya da aka fara, to shikenan wata ta kenan.
Wallahi.
Yanzu ko da waɗannan soyayya suka sauka, aka ba farar hula, to ka tabbata irin wancan mulkin da aka yi.
Wallahi ya ƙare.
Yanda an ce za a fara abu kaza, ka ce a ba haka ne.
Haka Wallahi. Sai dai
To sai mu godiya ga Allah. Mu ƙara ma Allah godiya.
Insha Allah.
Bisa abin da kun barcin wannan. A gane ko? Tunda tahiyar dai ana cikin tahiya ne. Dama harkar tsaro, harkar tattalin arziki, harkar cimaka, harkar yanzu al'adunmu duk da aka lalata.
Wallahi an lalata mana al'adu.
Duk al'adunmu da aka kashe.
Wallahi an kashe su.
Yanzu ga suna ana dawo da su guda guda.
Wallahi. Wallahi.
Wa san ana wani festival a Dogon Dutse? Wa san ana wani festival a Tatariri ko me a Madarunfa? Wa san ana wani festival a duk ga su nan yanzu ana
Ɗaya ɗaya bayan ɗaya ana maidowa.
To, Yanzu ko shine wannan bunƙasa waɗannan kuma al'adun dole sai da harshe.
wallahi. Wallahi sai da harshe.
Tun da yau ka gane ko? Lalle mu harsunan Hausa, harsunan gida ne muke yi. Amma an ɗauke mu kamar mu ba mu da ilimi.
Kamar
Yau an kana da ilimin harshe, kana da wani abu, kai ba kowa ne.
Kai ba kowa ba.
Yau an larabci kake kai wannan me yake suna wannan karatun allo kai, kai ba kowa ne, baka san komai ba.
Haka ne ba.
Sai ka je ka yi wani digiri, ka je wani university, ka komai da shine ilimin.
Ka master ɗin da master da doctora.
Wauta ce.
To shi ko nan ba za a ɗauka ba da cewa duk da ilimin wannan nasu, amma aka bar talaka cikin
Billahi lazi.
Wauta ce.
Wallahi.
Amma Trump ya burge kowa da kowa. Yace kuna nan ko ci ci kuke amma kun bar talakan ku ina ilimin ku yake? Ai ku dabbobi ne kenan.
Wallahi. Haka yake.
To, alhamdulillah.
Haka ne yake.
To kenan ka gani inda aka ɗauki wannan harshen wannan namu aka ba shi ƙarfi. Harsunan mu na gida aka ba su ƙarfi. To wallahi na ce ma duk inda abin da ya kamata a yi, duk irin tunanin da Nigerian zai yi, yanda zai samu ya huda kanshi.
Wallahi yana tabbata.
Yanzu kaga dai wannan ɗan talikin da suka zo yanda suka yi ba shekaran jiya jiya aka gudu abin ga hatsi.
Wallahi.
Noman rana da ake, noman rani da ake yi, hatsi.
Wallahi.
Da dawa.
Da su wani Da sai ga damuna aka san su, amma yanzu ga su ana yi.
Abin da da sai ga damuna an kaso. Wallahi.
A cikin rani ana yin su.
Wallahi.
To alhamdulillah kenan kaga aka fara shekara, a tsawon dukkan shekara ba mu rabuwa da wani mai yake suna Ko hatsi ko abinci ko abinci.
Abinci.
Alhamdulillah sai mu ce tahiya ta yi tahiya.
Insha Allah.
Kuma wannan zuriya ƙungiya ce lalle kai su kunce suka ƙawata su ga wanda suka ƙawata duk an kuka doka soja ne.
Soja ne.
Kuma duk ƙasar da an kaga wanda dai zai samo ƙasar wannan yancin ƙasar shi, soja.
Wallahi shi ne.
Wani hula bai iya wannan.
A bai iya wanda Wanda da ka motsa a ce maka hir.
Bai iya.
Hir ake ce maka.
To alhamdulillah.
Madalla. Kuna da gaisuwa ta Illo da ke Ministère de la Santé, ce a jinjina muku, wallahi tana biyar kusa da kawai.
Ya yi kyau.
Alhamdulillah, akwai Sani Isa Bako da ke nan mai da kuma Sale da ke Wagadugu, amma bidiyo ɗauka na abin da muke daga Waga a aiko.
Ikon Allah.
Ya ce yana biye da mu. Akwai Hajiya Rabi'u Musa da ke Maraɗi, ita ta ce tana biye da mu, tana jinjina mana.
Allah.
Mutane da suna ta misa suka ce yau na yi babban haɗi. Ya ce to a tattaro su an da waya ke ku tattaro su an da waya ai.
Allah Allah ya taimaka.
President Nuhu, kamar yadda muka ce yanzu akwai wani abu wanda ya kamata a ce magabata su kansu wanda ake ba amana, ake azama nauyi da ke zuwa a cikin sauran jihohin ƙasar nan, dan tunda kuna nan yi amfani da wagga dama a kawo wannan zance.
Na.
Yanzu muna cewa 'yan ƙasa kowa shi buɗe ido, abun da ka gani wanda baka yarda da shi ba a cikin al'amuran tsaro ka faɗi.
Haka.
To amma ba girin girin ba an kashe ta yanzu kamar mahukuntan da ake kai intérieur du pays.
Haka.
Akwai wasu su kai ba ma har a tara nan ya mai an ka baka mukami shikenan ce dai ko na kai baka san abin da ake wainar da ake toya ba, kai kana can sama ka haye kamar kuka, kana son girma kamar kuka, ba ruwanka da abin da ake a cikin ma'aikata. Balle yanzu interior a ce mutum ko wajen iyaka ka talaka ya gano wani abu, idan baka saka mai huska ba ko bai ga alamun shi zo wurinka ba, kana wani cin magani kana ɗaɗɗaurewa, shin ta kaka za yi a samu haɗin kai tsakanin, tunda na ga mission kin da Emsa sun da suka yi sun ta wannan jan hankali ga magabata. Ya kamata a ce kuna sakin huska ga in kun je a ƙauye ku nuna ma talaka da mu da ku duk ɗaya ne. Wanga aiki naku ne muke, abinda a bambancin mu da ku da wanga ɗan kaki da muke sanye da shi. Kenan duk abin da kuka gani kuna da hurumin ku zo ku tuntube mu, ƴan uwanku muke, ba wasu mutane muke banban da ku ba. Me zaka ce mahukuntan da ake ciki akai a cikin a ba su amana marmakin a cikin wannan hali na tsaro, marmakin su saki huska har talaka shiga dama shi kusanto su in akwai wani abin da bai rashi shi faɗi ba, shike mutane suke ɗare ɗaren kusanto su.
To.
Dan akwai da yawa haka nan, prison.
Wannan zance da ka yi zance ne mai muhimmanci kuma mai ma'ana, kuma yana da kyau mu kawo tamu gudunmawa a cikin tunanin abin da ya cancanta yi. Babu shakka yanzu wannan magana zan kawo ɗan tuni kaɗan. Lokacin da Allah ya kawo mana wanga lokaci da muke son kowa ya kawo gudunmawar shi ya ba da haɗin kai, sai muka ce duk waɗansu ƙananan magunguna na gunaguni da ake yi na wance da wane, mu aje su dabara, mu mai da maganan nan maganar ƙasa ce, zancen ƙasa ne, labu sanin kenan zancen ƙasa abin da ake nufi da shi kenan. Yau muna cikin matukan matsayi na babbar kokowa garkuwar ƙasar damuwa.
Wallahi.
A yi garkuwar ƙasar, a tabbatar da akwai ta takwana, a yi soven ƙasar da mutuncinta da darajarta. In wannan abun ya samu lokacin nan, duk wani abun da kenan ai bai da wuya wuce. Kuma cikin wanga aiki na labusannin da ake huɗu, ai bai kamata mutane za su mai shi kamar slogan ba ne. Non, ça a un contenu, ça a un contenu, le sens est profond. Matsayin shi matsayi gare shi mai ƙarfi, saboda ana son mutane su gane duk ɗan ƙasa mambarin babu wane ko wanci, babu wanda aka yi ma ahuwa ko aka yahe mashi, kuma babu mai ce a ni ban da matsayi kaza, ban ni ba da ni ciki ba, Ni abin bai shahe ni ba.
Ni ba da ni ciki ba. Wallahi.
Kowa kowa kake.
Insha Allah.
Wagga kokowa ta garkuwar ƙasa, ta mutuncin ƙasa, ta samu ƙasa riga ta mutunci, ta garkuwa zuwa ga wanda ga son su kawo muna hari, ma son su dagargaza mu, ma son su watse mu, ma son su zub da mutuncin mu. Kowa abin ya shahe shi. Don haka muka ce sozawa akwai su da aikin su, gendarmomi akwai su nasu aiki, eaux et forêts akwai aikin su, douane akwai aikin su, gar sarki akwai aikin su, police akwai aikin su, in gaba ɗaya jami'an tsaro akwai aikin su. Kuma mu ko 'yan ƙasa mu kuma akwai namu aiki. Kowa cikin aikin shi ya cancanta ya ba da kanshi Ya yi abin da ya wajabta a kan shi a matsayin shi na ɗan ƙasa. Duk kowa na da matsayin da ya kamata shi kawo tashi gudunmuwa. Na farko misali, yanzu mun ce muna son mu yi Burkina tayi, muna son mu yi affirmer souveraineté ɗinmu. Yau ana affirmer souveraineté in ba muna iya cin gashin kanmu in ba mu tashi tsaye ba?
Bai yiwa.
In ba mu kama ba, in ba mu kama ba. In yanzu ka zo wajen wata ma'aikata, ga wanda ga aiki sai ya kwance shi yana laɓe ana maka wani aiki, ko ana son ba ana son a nuna wani bara bara ko son kai ko son rai, bai dace ba. Duk wanda aka ba matsayin ƙasa, aikin ƙasa, ya kamata ya yi shi akan hankalin kishin ƙasa, ya ɗauki duk ɗan ƙasa da matsayin da ya kamata a ɗauke shi ba tare da son rai ba ko da son kai. Duk wanda aka taɓa nan shekaran jiya, kowa ya ji lokacin da sarkin Jinju, Allah shi mishi albarka, ya yi magana, ya ce nan Jinju shi sarki ne, nan mutane suka fito da cikin Najeriya suna zuwa suna ka hari cikin yankin shi. Kaga bayan sun huta daga yankin Tillabéri ko sun ka kawo nan cikin Dosso ko, daga ina suka fitowa? Daga inda shi Général Tchiani ya kwatanta cewa akwai mugun tsari da ke da kwai na niyyar cewa a laɓa ga Sabara a da habib barewa. Ya hito daga Najeriya ko daga Burkina ko daga Benin a kawo mana hari ta ɓangaren da ya shahi yankin Dosso. Sun fara shi wajen Benin ko ba haka ba ne? A zo aka yankin Dosso nan wajen Gaya, wajen birnin Gawai ko? Kuma da yanzu nan aka ko yanzu har kawo, ya kawo wajen Junju zuwa can a ɗauka zuwa wajen Gashame da wajen cikin kanton abin nan département ɗin Tsibiri, kuma da cikin département ɗin Dogon Dutse da département ɗin Konni. Kowa ya gani inda suka kawo hari wajen abin da ake ce ma wannan pipeline ɗin. Kowa waye tsammanin za a iya samun wanda za su zuwa wannan wajen, tunda ana dibin magana nan ne take wanga waje wajen yamma wajen Tillabéri. Yace akwai magabata wanda in an ka kire su an ka faɗa musu an ka ce ga matsala ga ta nan, sai su yi kamar su sha ba.
Eh wai.
Sai su yi kwance su, su laɓe.
To na kashe.
Su yi kamar ba su ji zancen da aka faɗa musu ba. An ko faɗa musu, an ce an ba da lambobi, an ce in ka ga wani abun da bai da kyau, ga lamba nan ta jandarmomi, ga lamba nan ta soje, ga lamba nan ta abun nan ta yan kwana-kwana wanda kake kira ka ba da bayanin cewa ka ga alamun kaza.
Kaza da kaza.
Ba kake ba ne, amma tun da ni ban da hanyar bincika, amma ku Ku je ku bincika.
ku je ku bincika.
An ce ga bayani nan. Bayani wani bi yana hoto mana da waje. Akwai lokacin da 'yan ƙasarmu da suke waje suke samun labari, sai su ce ga sunan sun ga wani waɗansu mutane sun shigo mota da gari, pardon, da gari kaza, zauke Niger. To a kula, ga sunan motar da suka shiga, ga lambarta, dan in sun ka kawo ga boda a san a kula da su. Waɗansu tura ne, waɗansu babbaƙun tura ne, waɗansu mutanenmu ne wanda suke nan amma hankalin wancan waje gare su, tunda suna nan neman abin da kaga kwanaki na ga wani mutum yana shekaran jiya yana zuwa yana cewa yana wani intervention, yana kwatanta inda shi kaza ne, da wai an yi referendum dan a tambayi ra'ayin mutane in ya kamata a hita CEDEAO ko a zamna. Yau da za a shiga CEDEAO referendum an kai? Amma ko ai kowa ya ga abin da an kai shekaran jiya le 28.
Kwarai ko.
Ai referendum Tun da ake nan Niger ba a taɓa wani taro ba na cewa saboda ana son a ɗauki wani mataki a ce a tambayi jama'a ƙasa gaba ɗaya tun daga Fashi har Gaya, tun daga Ayyaru har Gingimi, ko ina babu garin da mutane ba su huto ba suka zo.
Ya yi ƙarfin referendum.
Kuma har bisa ɗin da ke maka a yau ɗin nan mutane na dare suna kwana kwana suke, su ini suna addu'a, su ini suna kwana suna addu'a. Hatta kai yanzu na ce maka shekaran jiya ina ba da wani wance a abin da kawai ya gane, na ce baka ji suna nema ba yanzu wannan ada aka ce ma alƙunut, hankalinsu ya tashi. Yanzu wannan sunan suke ta rubuta cikin laboratoire, cikin abinsu, suna neman su gane menene ake nufi da alƙunut. Paske ni an kai na ba sai an ce alƙunut da muke da muna yi, ana musu alƙunut dan a kare su. To alƙunut Allah ne, ba wani ba ne. Ai an ce alƙunut ba wani ne aka tambaya ba, ba uban wani ne aka tambaya ba, ko uwan wani, Allah ne aka tambaya, aka roƙa. Allah kuma shine ke wannan hikima, yake ba da dama a dagargaza su. Sai ga sun ruɗe. Ga yanan da ikon, ga ba kawai ya hukace. Ya ruɗe. Yanzu sai kai kana jin an ɗauko matar shi ma an ce namiji na. An ce ga yana rikici an kare ta bullo musu da shi kai. Ba su da hankalin da za su.
Alƙunutu ce ke aikin ta.
Wallahi alƙunutu ce. To jama'a, Mu gane wannan ƙasa na ce, ƙasa ta mu ce.
Allah ke. Allah.
Wani bai zuwa da wata duniya ya gyara, Wani bai muna kokowa dan mu shi daɗi.
Wallahi bai yi.
Kuma duk wanda ka ga ya zo nan ga, wallahi dan cin kasuwa ne. Akwai abin da kashi.
Sai da kowa.
Kenan mu ne ya kamata mu yi la'akari da wannan. Kuma ba mu iya wannan cin galba kamar yadda Abdullahi ya faɗi, sai mun gane da in ciya maɗar min kaɗaya, sai mun gama ƙarfi da ƙarfi, sai mun yarda in mun kama junanmu ne za mu iya ɗaga duci, za mu iya ɗaga ma montagne, ba ma batun ɗan ƙaramin duci ba.
Insha
Amma in muna son cuta abin nan suka da cuta wani, sai an ga wani ya kawo tsari, in dai ba kai ka kawo shi ba, sai kana bakin cikin komi alherin shi, tun da ba kai ka zo da tsarin ba, ka yarda ba. Kamar yanzu kana ganin lokacin da aka ce ai kaza, sai ga wani suna nan suna laɓe-laɓe, kowa na gudun kaza shine in ba shine to wannan bai da kyau.
Yan wayanta.
Al'ummanmu, mazanmu da matanmu, birni da ƙauye, mu yarda mu ba da kanmu. Mu 'yan lokacin sacrifice ne. Yanzu yau tun 1987, 88 muke cikin gaba da waga kokowa. Har gashi har tsuwa ya kama mu, ba mu hwasa ba, ba mu barin kokowa ba, saboda mun tabbata da ita ce hanyar da za ta kawo mana mutuncin ƙasarmu. Kuma a yau ko yau muka kwanta, wallahi alhamdulillah, tunda mun gani dai yanzu an kama hanya.
Masha Allah.
Kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa'a abin nan ya tabbata. Kwanaki da aka ce ba mu da arziki, shugaban ƙasa ne ba ya zo ya zamna le 25 juin 2022, ya zamna a matsayin shi na shugaban ƙasa, ya kwatanta cewa ba mu da incin mu ce muna da mutunci, mu har mu ce wai mu ce muna son wai mu ci gashin kanmu. Mu ku awa mu da sai an biya muna albashi, mu da sai an yi muna an biya kuɗi ai muna hanyoyi, mu da sai an yi muna kaza. Wanga abin da muke takama da shi, wani zancen ma'adanai, wani irane, wani wane ne, ba komi ba ne. Yanzu mili iko da aka yi duniya, kuɗin da abin da ake arziki na duniya ba arzikin ma'adanai ba ne, arzikin ilimi ne na cikin kai. Yo wanga portable da ke ga hannunka, yo in babu ma'adanai ana yin shi?
Jami'a.
Ai ko da ɗan kisna aka ɗauka, ai ma'adani ne.
Sai da shi.
Ai dai wannan in ɗan kis ne yanzu ana yin shi, ana yi da lithium, ai wanga battery ɗin naka ana yin da coltan, ai waɗansu diode ana yi da me ake mashi, da abubuwa da yawa dai wanda duk ƙarshen ta dai ma'adanai ne. Ka ce sai logiciel, logiciel da bi za ka yi shi? Yo ba sai kana da kayan yin logiciel za aiki da logiciel ba. Kenan wauta ce wannan mutum ne ya gwadi wai shi menene gurin shi, ya nuna waton ko abinda muka sama ga ƙarhin nan, kan mu yarda mu ce wai shine adda ƙarfi, ba gaskiya bane. Ya kamata yanzu mu yarda dai horon shi ta zo, so za mu horon shi su zaka ba mu iya komi, yace so za mu da su da banza suka ne.
Madalla.
Haka yace ba, ai ba ni ni faɗi ba, shi ne ya faɗi, yace so za mu ba su ƙware ba, son fa a geri ba su iya komi ba, 'yan ta da su yi su iyawa su yi su kaza. Yanzu ko ai ya gane ya shayi wa tunda sun gwada mashi a ilmance a da dubaru, ba sai da an ka buga ba ai ba a shi mu kowa ba. Allahu akbar, kai jami, Allah shi maka albarka.
President Nuhu, godiya nake. Ka san shirin mu tattauna shi da wata al'ada, sai ya ɗauko zahi, sai ya ɗauko daɗi, sai ga ya fara hararen mu dai. Ja ma mun dan shigo cikin lokaci, amma bai hana dai on va continuer. Kuma gaskiya mutane na yaba, wallahi ina da sako na Muhammadu Sanda, police ne da ke Agadez, ya ce wallahi dan Allah ai tai ga a kare, wai ga a ce masalam ai tai. Sannan Maitre Alzuma Hamidu shi ma dai yana jinjina muku da Dr. Kabiru Inusa da Hayya Dubu Magistrala.
Sai sa.
Eh, da samu nake ban san ko ana cikin ko ba a cikin yanzu. Da Ibrahim Salisu da Adamu Bala da ke da kwaro, dukkan su suka ce wallahi shiri yayi daɗi. Suka ce sauran kuma yanzu in ce masalam, dole in ce tun da dai lokaci lokaci ne, amma bare su waje isu gado isu menene zance na ƙarshe, saboda gaskiya lokacin na raran mu ƙwarai. Eh, ban sani ba yalla ko akwai wani ƙari da za ka yi dangance da abin da President Nuhu ya faɗi, ko da yake ya riga ya ma canyi hilin. Ni za ka ce, isu gado?
Abin da zan ce, abin da ya kawo mana matsalolin, Nuhu ya riga ya Ya fashe bakin.
Shi ne.
Eh, in kana tune kan ayi wannan juyin mulki, muna zan tsokaci wani biyu wani biyu, malgare muna can tare da su muna aiki. In mun ga an yi hanya wadda ba daidai ba, muna rubuta. Ina tune 23 ga watan September 2023 na yi wani Rubutu saboda ina lokacin nan ina inspector d'État. Nin lura, ni nazari, ina ganin tabi'o'in da suka yi ba za su kawo muna hanya mai kyau ba.
Gaskiya.
Ni ba da shawara, ni ce wanga abu da kuka ba zai kawo muku alheri ba. In ku yi anniya ba, 'yan yara ƙanana za su zo su sauke ku, ba wanda zai kuka.
Haka wa.
Ba mai muku kuka.
Haka wa.
Sai sun kowo mini ca. Ba sani ba.
Ina Tabbas, tabbas.
zagi ba irin wanda ba su yi mini ba. Ni da su sun ka kiya.
Haka wa.
Ba ai kwana 3 ba.
Haka ne.
Allah ya kawo, ni ce musu in bu sai anniya ba, Allah zai kawo abun da za a fuska tsari ne an kai na cutar ƙasa.
Haka wa.
Kaji ai lokacin da Cani yake cewa su suna gani ana ɗan ta'adda na shigowa, ana ba su kuɗi suna kuma da ka
Eh, wai. Kai
Kun ba su zuwa sai da dare.
Ba a zuwa sai da dare.
Eh, inda wata ba ko jiya ba ta gani.
Yo, ai su suna gani.
La ilaha.
Ai su suna gani, su
Mataki suka ɗauka na sojojin ma masu gadin shugaban ƙasa za a canza su. Za a kawo wasu da A sa musu Kayan soja a ce 'yan Nijar.
Da wata ƙasa. Eh, a sa musu tuni. Shi kenan su
Kamar iko ne an kaso a yi.
A juya a sake.
To inda in talaka kukan su yayi yawa, mun kwatanta musu. In kana tuna ga watan azumi wa an kaɗo aka kai Nigerian su ta haji.
Wallahi.
Ga wannan shekara akwai mutanen mu sun yi dubu wanda ba su samu haji ba. Saboda neman abin duniya.
Haka.
Sun biya kuɗin su sun tafi aka wahal da su.
Wallahi.
Da ni magana, ni rubutu, ni tsokaci daga fada shugaban kasa aka kire don mi zance haka nan ƙarya ne nika ni ce ba ƙarya ba ne, 'yan Nijar da ake su suka bani ga rahoton.
Ƙwarai ko. Ga shaidar su.
Muka yi ta yi dai kai dai muka ce musu in ba ku yi hankali ba, lokaci zai zo wanda ba mai muku kuka an san.
Wallahi.
Kuma gashi lokacin ya zo.
Allahu
Sai suka fara yi misheri wai da ni ne da mu ne Babu da labari, iko Allah ne kuma.
An ka gama kai an kai haka ne. Wallahi ka ƙwarai ƙwarai ko.
An so a cuci jama'a, Allah bai yarda ba. Dan akwai wasu bayan Allah in ka ce ka Suka yi hawaye.
Wallahi. Wallahi Allah bai yarda. Wallahi.
Suka kai kukansu ga Allah, Allah zai biya musu buƙata.
Wallahi. Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Kamar kahirci ne an kai ana iko ana manta da Allah. Ana manta da tausan jama'a.
Insha Allah. Wallahi.
Kace haka za ka yi ba za ka yi karko.
Bai bai.
Shi wannan abin da ka gana ikon Allah ne.
Wallahi.
Kuma wannan IOS kin da ka ga ta yi ba uku take ba, akwai uku za su shigo, za su da kaɗan kaɗan za ta koma Fédération des États-Unis d'Afrique wadda su Kwame Nkrumah suka yi nazari.
Suka yi nazari tun Allah akbar.
Canza Tunda yara sabin tashi masu tasowa, Na zamani ba su da tsoron tura, ilimi ba ɗaya bane yanzu ilimi ya sake waɗanda turawan ka ƙaban suna da ilimi yanzu yara waɗanda sabon tashi sun san kuma ba za su yarda ba a gama kai da su a cuci ƙasa kamar wanda su Alassane Ouattara nan kai waɗannan duka masu tahiya ne.
Shine ai masu ilimi na zamani. Ƙwarai ko. Surtu. ba ɗaya madalla. Wallahi. Wallahi. Haka nan ne. Haka nan Insha Allah. Bai yiwa. Wallahi.
Ɗan lokaci kaɗan su Alassane Ouattara cikin tarihi.
Ko yanzu ya ake ciki.
Allah san wata da
Ko yanzu ne.
Su ne wanda su ne ke kwatanta ma turawa suna iya yin wani abu.
Wallahi.
Ba su iya yin komi, ikon Allah ne in dai talaka sun riga sun ba da kai bori ya hau.
Ah, ba su iya.
Sun ce wannan tsarin ya yi.
Insha Allah.
In ka yarda zan baka ɗan misali kaɗan na ka gane shi Alassane Ouattara in ya dépassé. Lokacin da aka ce za a yin abun nan, za a sanctioning Niger, sai suka ce UEMOA za a amfani ita domin maganar kuɗi a makure mu a danne mu.
Eh, da man
Sai suka ɗauki matakai irin wanda suka sani na da, wanda da su sun kai aiki tun da za in ba komi za ka yi sai ka bi bai sayawo, sai ka bi ta hanyar banki. Ba san ba Allah ka zamani yanzu da in za ka aika kuɗi ba sai ka bi can ba.
Haka ne.
Duk waɗanga da Allah ya kasu waɗanga zamani, waɗanga masu aikin kuɗi na zamani, wani su nita su za su wane ne su al'isa su wane ne da waɗanga masu yi cikin kasuwa, wanda in kana son ka aika miliyar ko 10,000 dolar za ka aikawa wani Dubai, akwai wanda kake ba nan kasuwa, shi kuma akwai wanda zai ba shi can.
Haka ne. Wallahi. Ƙwarai ko. Tabbas.
Babu wani abu don ka tun da kuma salar ma da gwamnati zai biya.
Ƙwarai ko.
Gwamnati me yayi?
Ƙwarai.
Ai ba kuɗi ne ya ɗauko ya gashi ya ba banki ba, kawai umurni ne aka ce an ba da ordre de virement a biya salaire.
Haka ne.
Eh, an ka biya ce an ka biya ka, an ka ba da ordre de virement, bankin ka ta rubuta kuɗi cikin kwanta ɗinka, an ce an sa maka, ai an biya ka. Yanzu in ka zo bi da kuɗin ka, in ba a baka abin da kake so ba, in kana da 200 mil cikin kwanta ɗinka, in ka ce kana son 100 mil, bankin ka tace maka ba ta iya baka 100 mil, amma tana iya baka 50 mil, ai ba ka ce ba a biya ka salaire.
Ba su yiwa.
Kenan kuma banki kuma suna da dubaru na cewa yanzu ai kana ma iya biyan Nigelec daga can, daga kwanta ɗinsu.
Haka ne.
Sai ka yi Ai ka ce ka biya Nigelec, ka ce ka biya gidan ruwa, ka biya mai hakaza, ka biya mai kaza. Kenan ba dole ba ne sai an yi irin wanda shi Ouattara ya sani. Kenan yanzu Ouattara zamanin shi ya wuce.
To, madalla.
Ça c'est important de comprendre ça.
To, madalla. A gurguje Abdullahi, lokacin mu yayi. Kira ga matasa da kuma abubuwan da ya kamata a ce a riƙe, domin kamar yadda ka ce ɗazu, wasu matasa sun fara kukan cewar mu ba a yi mana ko mu ba a ba, dan mun san akwai masu yi dan neman wuri da yawa, kuma sun samu wurin sun kama bakin su.
To, ina ji déjà cikin wannan tahiya, in an diba a nan kasanmu, akwai vision na shugaban kasa wanda mu muna nan muna wallaha shi don al'umma su gane su yi amfani da ita. Allah ya ba mu arziki, wai arzikin da ke gare mu ba wai wanda ake kiwo na kasa kadai ba ne, arziki da yawa gare mu. Kaga ga mu da ruwa, ga mu da rana, kuma wannan ga mu da iska, kuma wannan kasa da Allah ya ba mu babu abin da in ka shirka ba ya hitowa.
Babu.
Babu. Kenan mutane su hidda cikin hankalinsu wai aiki wanda za ya sa ka samo riba ciki aikin wanda gwamnati za ya baka. Kaga ire wanda muka yi kenan, amma mutane yanzu sun fara gane da yawa, suna nan suna shiga aikin noman rani. Kenan ya kamata a ba da karhi. Kuma kasuwa in za ka hara ta ko aiki haka, ba dole ba ne ba za ka ce sai da babban capital. A'a, ka hara da abin da Allah ya baka daidai
daidai ƙarfinka. Wala.
Ka gane ko? In kuma baka ce ya dole sai an baka ne za ka yi abin da an cika da ka hara da ita.
Insha Allah.
Wani in ya gani sai ya kama maka.
Shawar yin irin naka.
Amma kai ka ce komi sai an baka ko gwamnati haka, no, ba haka ba ne.
Sai gwamnati ta yi ma.
Kenan abin da za a ba karhi shine changement de mentalité. Kaga wannan tahiya, ka gane ko? Kamar yadda nake, dole sai haɗin kai, kuma dole kuma sai mun bar wasu
An gama ƙarfi.
Wannan tunanin na da sai an hita daga cikin kai.
abubuwa, wasu tunani sai mun bar su.
Wani mugun tunani.
Kuma wani
Insha Allah.
Wani wawan tunani.
Wani wanda sai mun bar su baya. Kuma magana wanda nake so kuma in kara bisa zancen da kai tambaya da kai ma Nuhu, waɗanda suna da masayi, amma cikin matsayin nasu suna nan suna yi wasu abubuwa wanda suna kawo rudani cikin Mutane.
Da ba kwala. Kanun mutane.
Kenan wannan abu ne bai kyau, kuma ya kamata mutane su bari.
Insha Allah. Tabbas.
Kuma su kuma ma'aikanta su sani, mutanen wanda muke nan muna yake da su yau suna da dubaru da yawa iri-iri.
Kwarai.
Suna iya abin ga waɗansu sai ku ga su yi abin da gangan don su kawo rudani cikin al'umma, kuma su yi al'umma
Haddasa rikici.
Su tunzura al'umma haka ne.
ta janye goyon bayan da yana nan yana a yi décourager su, sai su koma gehe suna kallo kamar yadda aka saba yi cikin sauran ƙasashe.
A yi
In ka diba abubuwan da suka yi a Libi, da al'umma ta yi kamar ba ruwanta da suka samu suka yi abin da suka yi ma Kadafi da sauran ƙasashen waje.
Haka ne ba.
Dan shi ne gwamnati ko an ba mutum makami, yana masayi, yana ba da kamar ra'ayi ko yana ba da yana gwadi kamar shi wannan matsayi da aka ba shi yana yi shi cikin daidai yadda ya kamata.
Matsayi. Shawara.
Me duk da wannan ba rahoto kadai da ake ba da da shi ne ake yarda. Gwamnati ya diba gaskiya abu tun da wasu gaskiya kana tambayar kanka abin da suke yi baya kama hankali.
Ya gani aikin da ake a ƙasa, insha Allah. Wallahi.
Haka.
Baya kama hankali. Kuma irin su akwai su da yawa cikin administration, cikin sojawa, cikin
Cikin
Ko ina akwai su.
ko ina akwai su. Dan shine duk lokacin da aka yi poser act wanda bai cancanta ba, shi shugaban kasa ko justice ko wane ne, ma'aikanta ya kamata su
Su yi aikinsu.
Su ɗauki matakai.
Su doki matakan sandan iko.
Exact.
A ba aka ce a ba mai rai Gawa kashi dan
A ba gawa kashi.
Dan mai rai tsoro, madalla.
mai rai Wala.
A
A gurguje, a gurguje, a gurguje, a gurguje.
musallami.
Malam Abdullahi, dama ni kiran da nake son yi muku ko yan satan dake wannan, ya kamata ku ba da ƙarfi wajen jawo hankalin mutane kishin ƙasa. Me kishin ƙasa? Dama shine wannan babban wannan. An suka san ko me Aka san ko me kishin ƙasa.
Tunda ana maganar refondation ba.
Ba yau an zo a baka matsayi baka ce a dan Ilimin ka ya baka wannan, sai kai abin da ka ga dama.
Gaskiya.
Ko ga aikin da ya kamata kai, a'a, sai ka noke, sai ka riƙa gwada iko, ka riƙa abin. Wannan duk wannan shirme ne.
Insha Allah.
A maida hankali wuri guda. Ƙasa ce ake so, Nijar ce ita kaɗai ke gare mu. Kuma mu duk 'yan Nijar ne. Kamar yadda président ya faɗi, ya ce babu wani wanda zai zo ya gina ƙasar mu.
Babu.
Mu ne za mu gina abun mu.
Babu shakka.
Dole kuma sai mun yi tsaye mu gina abun mu.
Babu shakka.
An ba mu yi tsaye ba muka gina abun mu, kuma wannan shine ba da kan wannan a tayi da wannan kin. Abinda
Isu Kado.
Isu Kado yake faɗi, tonton, abin da yake faɗi gashi kullum yana ja hankali. Muna ganin cikin réseaux sociaux duka yana ba da Yana bakin ƙoƙarin shi, yana jawo hankalin mutane bisa duk abin da abu sai an tambaye shi annabi ya ba ya wadi me illa wani abin, me amfani wani abin, duka yana bayyana.
Yana ƙoƙari.
Kuma kowa na bi, yana shi yana jin daɗi.
Kuma yana karuwa da abin da yake.
Abin da président Nuhu Arziki yake abu wannan kowa ya sani tun da aka taso yin gwagwarmayar da yake yi. Ko yanzu gashi ka ne sai dai Alhaji ya riƙa taushe shi. To mu abin da muke so duka wannan, ka gane ko? To kishin ƙasar wannan aka ba da ƙarfi ga kishin ƙasa.
Wallahi.
Mutum dai ya tsaya tsakanin shi da Allah, ko miye zai yi, ya san dai ya yi shi tsakanin da Allah. Kuma wannan abun yadda muka kwatanta da cewa wannan sa hannun Allah ne.
Wallahi.
Allah ne ya kawo wannan lokaci ne ya kawo, dole mu yi tsaye mu ceci ƙasar mu.
To madalla.
Bakin da
To madalla. Ina ga To président, Ban iya hana ka, amma a taƙaice.
Akwai abu guda. Ɗan kaɗan ne. Ka san abin da ce Wallahi ɗan kaɗan ne. Abu guda da ɗan kaɗan shine an yi sabon kasafi na kuɗi na ƙasa da ake ce ma loi de finances.
A gurguje.
Loi de finances ɗin nan an yi ta da hankalin kishin ƙasa, da hankalin cewa cin gashin kanmu. To wannan cin gashin kanmu ba za mu iya samu mu ci shi ba sai in duk wanda ya wajabta a kan shi ya biya haraji wanda ya cancanta a ce ya biya harajin da ya kamata, ya biya hanyar da an kwatanta na ya biya wannan haraji. In ba a biyan harajin ba kenan ba za mu, tunda yanzu nan da muke ba mu da kowa daga taimaka mana illa daidai gwagwadon abin da mutane suke dan tattarawa.
Wallahi babu.
To kenan in muna son mu cimma wannan guri, sai an iske wannan abu ya tabbata.
Wallahi haka nan.
Su kuma wanda ake ba masu amsa, su wannan masu amsa harajin nan, les régies nan, su ma su yi adalci, su yi adalci, su rage zalama, irin zalama ga da kowa ya sani da ya ga ana yi, ana waɗansu abubuwa na wanda bai dace ba. To mu kuma wannan muna shan kira, muna kira gare su, kuma su masu hanya su ɗauki matakai, su ɗauki matakai.
To madalla. Ni kuma abin da zan ƙara shine kira ga shugaban ƙasa, Allah shi maka jagora, Allah taimake ka cikin wannan riko, amma ranka ya daɗe, abin da ya kamata a ce an yi, ka ɗauki amana ka ba mutane.
Haka.
Kuma wannan amana da ka ba mutane, babu shakka nauyi ne bisa wuyanka. Saboda haka komi kuke da mutum shina kauce ma amana da ka bashi, wallahi ɗauki mataki a kan shi. Abun da ke ba mu wahala a cikin ikon Nijar, son rai. Son rai, sai ka ga wancan wani bai taɓuwa, wani bai kaza, wani bai kaza. Idan an yi tsakanin yau Président Tchiani, Allah ne a tare da kai.
Gaskiya.
Wannan ɗan Nijar, kamin ka shiga ƙasa, babu wanda ya san ka Adam da Hawwa. Babu wanda ya san ka Adam da Hawwa. Allah ya ɓoye ka, ya lulluɓe ka, ya aze ka, sai le 26 juin ya hiddo ka, mutane suka kuma da ka zo bisa mulki, kaf 'yan ƙasa suka ce sun goyi bayan ka, kuma har bisa inda yau ka magana suna goyon bayan ka. Kenan ranka ya daɗe, a yi ba sani ba sabo, ba a ce ai mutane azaba ba, a'a, wanda duk ya karkace ma gaskiya a taka mai burki.
amma gaskiya
Shi ku sojoji ne, kamar yadda na sha faɗi, ba 'yan siyasa ba ne, balle ku ce in kun takura ba a ba ku ƙuri'a gobe in kun neman ƙuri'a wurin jama'a. Aikin da za ku yi mai nauyi ne bisa wuyan ku, dole sai kun daidaita sahu. Me yasa kaga an kasa manta da kun ce? Ai ba dan wani abu ne, parce que c'était un régime militaire, dole a yi tsari. Ba lokacin Ana tsaye da gaskiya.
ana tsaye da gaskiya.
Idan an yi haka nan, wallahi ɗan Nijar zai gani a ƙasa, tunda ƙoƙarin da kun kai, an rage kuɗin kaza, an rage kuɗin kaza, an rage kuɗin kaza. Wannan cikin temps de campagne na 'yan siyasa shike ana hori, amma ba a taɓa yi ba. Kenan dole ne 'yan Nijar su jinjina maka a wannan tafiya da kake yi. Ni abin da nake so, ranka ya daɗe, mutum kai ko gala gare ga ka faɗa, in yayi ba daidai ba, taka mai burki. Allah shana tare da kai.
Ba shakka. Kuma haka za a yi.
Masalam.
Allah ya taimaka.